Tashar GTR Hausa aka murɗo a safiyar yau Asabar 21 ga watan Maris na shekarar 2026, inda za mu kawo muku halin da aka wayi gari dangane da yaƙin Iran da kuma Amurka da Isra'ila. Kuma dai ga abin da muka kalato muku. Iran da Isra'ila sun yi musayar hare-hare a cikin dare. Kafofin yaɗa labaran Iran sun bayar da rahoton fashewa ta harin bama-bamai a cikin dare a ciki da kusa babban birnin ƙasar Tehran da kuma birnin Isfahan. Can kuma Isra'ila, tarkacen wani makamin mai linzami sun faɗa tsohon birnin Ƙudus, ɗan taƙi daga wasu daga cikin wuraren ibadar addini da suka fi muhimmanci a duniya. Sai dai Isra'ila ta ce tarkacen wani ɓangare ne na makamai masu linzamin da garkuwarta ta kare. Ba a bayar da rahoton rasuwa ko jikkatar wani a sanadiyyar har-haren ba. Ita kuwa Amurka ta ayyana ɗage takunkumin da ta sanya wa man Iran. Sakataren Baitulmalin Amurka Scott Bessent ne ya sanar da hakan, inda ya ce hakan zai sa a samu gangan mai miliyan 140 a kasuwar duniya. Kuma dai Amurka ta yi hakan ne domin rage illar da yaƙin ke haifarwa a kasuwar makamashi, la'akari da yadda man Iran ɗin tuni yake a cikin ruwan teku na wucin gadi. Matakin na tsawon kwanaki 30 ya shafi man da aka riga aka loda ne a jiragen ruwa kafin ranar Juma'a 20 ga watan Maris ɗin nan. A baya ma Amurkan ta ɗage takunkumin da ta sanya akan man fetur ɗin Rasha wanda tuni yake teku. Haka kuma shugaban Amurkan dai Donald Trump ya ce Amurka na tunanin kammala yaƙin da take yi a Iran. Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Trump ya ce Amurka na dab da cimma manufarta ta yaƙin. Bayanai na nuna cewa wannan saƙo ya ci karo da rahotannin kafofin yaɗa labaran Amurka. Kafin wannan saƙon nasa, Trump ya faɗa wa manema labarai cewa baya son dakatar da buɗe wuta. Waɗannan saƙonni masu karo da juna sun zo ne yayin da kafar yaɗa labarai ta CBS ta bayar da rahoton cewa jami'an sojin Amurka na nazarin shirin tura dakarun ƙasa cikin Iran. Kafar ta tattauna da majiyoyi da dama, inda ta ce shirin ya haɗa da yadda Amurka za ta yi kan batun tsare sojojin Iran idan sun shiga hannu. A saƙonsa na baya-bayan nan a shafinsa na sada zumuntar, Trump ya ce dole ne sai dai wasu ƙasashe da suke amfani da mashigar Hormuz su tsare ta, amma Amurka ba ta cikinsu. Ita kuwa gwamnatin ƙasar Switzerland ta ce ba za ta sake bayar da lasisin fitar da makamai zuwa Amurka ba sakamakon yaƙin da ke gudana tsakanin ta da Iran. Gwamnatin ta bayyana cewa wannan mataki ya samo asali ne daga manufarta ta tsaka-tsaki, inda ta ce ba za ta iya amincewa da fitar da kayan yaƙi zuwa ƙasashen da ke da hannu a rikicin da ake yi da Iran ba. Ta ƙara da cewa a halin yanzu ba za a amince da kowane irin fitar da makamai zuwa Amurka ba har sai rikicin ya lafa. A kwanakin baya dai Switzerland ta kuma ƙi amincewa da wasu buƙatun jiragen saman Amurka da suka nemi bi ta sararin samaniyar ta domin ayyukan da ke da alaƙa da yaƙin Iran, duk da cewa an amince da wasu bisa la'akari da dokar tsaka-tsaki. Haka kuma gwamnatin Switzerland ɗin ta bayyana cewa tsawon shekaru da dama da bayar da cikakken izinin fitar da makamai zuwa Isra'ila ba. A ƙarshe ta ce wani kwamitin ƙwararru zai ci gaba da duba halin da ake ciki domin tabbatar da cewa ana bin dokokin tsaka-tsaki yadda ya kamata. Su kuwa 'yan sandan Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun ce sun kama mutum 100 saboda yaɗa bidiyon ƙarya a yayin yaƙin Iran. 'Yan sanda a Abu Dhabi sun sanar da kama sama da mutane 100 ne saboda ɗaukar hotuna ko bidiyo na yaƙin da ke gudana a Gabas ta Tsakiya a kafafen sada zumunta. Hakan na zuwa ne bayan da Qatar ta kama sama da mutane 300 kan irin wannan zargi, a yayin da Bahrain da Kuwait duk sun sanar da irin waɗannan kame. Tuni Isra'ila ta sanya hukuncin ɗaurin shekaru 5 duk wanda aka samu ya wallafa irin ɓarnar da Iran ke yi mata. Mu ƙarƙare labaran namu na safiyar yau Asabar da yadda ƙungiyar tsaro ta NATO ta ce ta kwashe duka ma'aikatanta daga ƙasar Iraki zuwa nahiyar Turai a wani mataki na kandagarki. Janar na sojin Amurka Alexus Grynkewich ya gode wa Jamhuriyar Iraki da sauran masu ruwa da tsaki bisa goyon bayan da suka bayar na kwashe ma'aikatan cikin lumana. NATO ta ce daga yanzu ba ta da wani aiki a Iraki sai na tallafa wa jami'an tsaron ƙasar. Duk da cewa ta kwashe ma'aikatanta, NATO ta ce za ta ci gaba da aiki a ƙarƙashin rundunar dakarun gamayya ta Joint Force Command NAFORS. To, abin da muka kalato muku kenan a safiyar yau Asabar ɗin.
21 ga watan Maris na shekarar 2026, dangane da yaƙin Iran da kuma Amurka da Isra'ila. Fatan za ku biyo mu a daren yau domin jin abubuwan da suka faru daga yanzun zuwa daren Asabar ɗin. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.